A gabana aka kashe, a wannan lokacin aka kashe babana da mamana, lokacin ina ɗan shekara 7.
Allah sarki.
So wannan abun a rayuwa, a wannan ranar ba taɓa manta da shi ba. Wannan rayuwa na fuskanci ƙalubale da yawa. Daga nan kuma bayan nan akwai abu ɗaya da faru. Na yi tafiya a wannan shekaru da nake, na yi tafiyan kilomita 25 da kafa. So a wannan ƙarancin shekaru nan, a ce wai a wannan lokacin a ce ni ne na yi wannan tafiyan. So lokacin nan na yi tunanin ni ma zan rasa raina. So a nan wani mutum ya ɗauke ni a mota ya kawo ni garin Maiduguri. So daga nan kawuna ya zo ya ɗauko ni ya kawo ni gaban kakarmu. So daga nan sai ta ji labarin cewa akwai makarantar marayu da kuma na marasa ƙarfi da ke cikin garin Maiduguri. So a wannan lokacin ta ɗauke ni ta kai ni wancan makaranta, so inda na fara sabon rayuwa na kenan.
Menene abin da kake tunanin zaka yi wa iyayenka nan gaba idan Allah ya baka dama, ko kai kuɗi ko ka samu wata ɗaukaka ta rayuwa? Kana da wani plan da ka shirya musu?
Gaskiya abu da yake tafiya a raina wanda ina da niyan zan musu shine kamar ko in gina masallaci ko kuma in tona borehole a sunansu, don sabida duk wani abu na alkhairi da ya zo ya faru a nan gurin ya zama to ladan yana samun su.
To alhamdulillah, yanzu ka samu dama ka gama makaranta, za a iya cewa yanzu kana matakin sakandare. Yaya kake ji yanzu da ka samu dama, duk da cewa baka tare da iyayenka, amma ka iya samun dama ka yi makaranta? Kana jin daɗin wani abu in ka tuna?
Gaskiya ina jin daɗin wannan abun sosai, don sabida da a ce wannan abun bai faru ba, babu yadda za yi ma a ce wai in tsinci kaina a cikin wannan rayuwa. Da yanzu ni ne na ɗauki bindiga ko wani abu, ni ma ce zai iya yiwa. So a wancan lokacin zan iya ce kafin wannan abun ya faru, don akwai wadda suka yi barazanan da su zo su tafi da ni jeji ma, don sabida in je in shiga irin abubuwa da suke yi. So akwai wadda suka min barazanan haka ma. So a wancan lokacin ma an yi tunanin a fitar da ni a garin su, Allah bai yi ba har ta kai ga wannan abin ya faru. So gaskiya wannan dama da yanzu na samu na ji daɗin shi sosai. Kuma a dalilin haka ne ma gaskiya akwai wadda na taimaka, akwai waɗanda da yawansu suna da ire-iren irin labari na. So a wannan lokacin ne Allah ya bani dama ni ma na taimaka ma wasu daga ciki, har nake yi musu lesson a gida, mu yi karatu da su. In je in siyo cardboard paper, zan siyo su marker, in zo manna cikin garu ina musu lesson, siyo musu takardu in raba musu. So gaskiya ina jin daɗin hakan sosai.
So yanzu kai a rayuwarka kana da wani buri ko na sana'a ko na wani abu da kake so kai?
Eh, sosai ma. Wannan ɓangaren sana'a dai ina yin fenti, ina yin fenti, ina yin trolling. So ba lalle ba ne koyaushe ina zuwa makaranta in ce. So kaga wani aikin fenti wani lokaci da safe in an tafi sai ya koma ƙarfe 5 ko yaushe. So wannan ina da yi ranar da babu makaranta ina fita. So wannan sana'ar da nake yi kuma ina jin daɗin ta, ina samun wani ɗan abu da nake amfani da shi in je makaranta in yi bukatuna, wasu bukatuna da shi.
Masha Allah. So makarantar da kake zuwa yanzu kana SS nawa?
So zan da ce na gama ma, don saboda yanzu ina shirin fita university ne.
Masha Allah. So akwai yanzu misali kamar yadda kai magana bayan fenti da kake, akwai wata sana'a da kake sha'awar yi wanda maybe ko rashin jari ne ko wani abu ya hana ka yi?
Gaskiya akwai shi, don Ka san yawanci dai in dai har aka je a garin Maiduguri an ce ma dan Bama ne.
Kamar me?
So wannan ba su da wata harka da ta wuce harkan huluna. Irin za a je a siyo huluna a zo a siyar. So da yawa daga can ina ganin su za su siyo huluna a hada a wanke, sai su zo da shi wannan garin Kano. A nan garin Kano suke zuwa su saida shi, sai su kara koma. So gaskiya in ina ganin suna tafiya suna dawowa, so ni ma na ji tunanin cewa ni ma da a ce ina da shi, insha Allah dan yi ƙoƙari in fara, ko da a ce ko da 5 ko da 10 ne in fara, in gani ma irin yadda zan cimma abin da nake so na cimma.
Kasancewa kai maraya ne, sannan na biyu ka tsinci kanka a jarrabawa wanda Allah ne san dalilin da ya sa ya maka haka, sannan na uku ka yi ƙoƙari a ƙarancin shekarunka ka zama mutumin kirki, shine ba babban dalilin da ya sa na saurare ka na baka dama muka zauna muke tattaunawa da kai.
Na gode.
A ƙoƙarin da muke yi, akwai wani kamfani da ake kira BN Cities wanda suke tallafawa mutane ɗaiɗaiku masu ire-iren damuwa irin taku a ƙarƙashin wannan shiri namu na Rayuwata. Suna taya kamar na za ka samu kyautar jari na naira 200,000 domin ka je ka dogara da kanka. Ina fatan dai za ka iya bakin ƙoƙarin ka, by next year idan mun waiwaye ka mun tuntuɓe ka, mu samu labari mai kyau cewa Allah ya haɓaka wannan kuɗi kuma ka samu dama mai ma ka buɗe guri ko wani abu makamancin haka.
Insha Allah.
Kuma za mu baka wannan kuɗin cash, za ka tafi da shi yanzu, ba aro aka baka ba, ba bashi ba, naka ne, kyauta halak malak suka baka. Amma ka tuna an baka ne dan kai sana'a, ba dan ka je ka cinye kuɗin ba.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba mu Token ɗinsa yanzu insha Allah. Masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan za ka yi buɗe mana receipt ɗinsa. Wannan kuɗi ne da kamfanin BNC suka bayar Wanda za a ba wannan bawan Allah saboda irin jarrabawa da ya gani ta rayuwa. Wannan naka ne, sorry. Yawwa. Insha Allah. Sun liƙe shi da kyau ko? Bismillah. So ka riƙe receipt ɗin haka ko? So me zaka ce da wannan kamfani da suka yi ƙoƙarin gina maka rayuwa saboda ka dogara da kanka?
Gaskiya na gode. Abu abun da zan ce musu gaskiya sai dai godiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya kara ba su dama da za su kara tallafa wasu masu irin wanda suka tsinci halin rayuwarsu a cikin wannan abu.
Masha Allah. Masha Allah. So misali, akwai tambaya ta farko shine, ka taɓa samun kuɗi a dunkule irin haka a ce naka ne?
Eh to, na taɓa samu. Dan saboda akwai wannan program da na faɗa ni selecting ɗina a Abuja. So program ne na yara wadda na haɗu da yara da yawa daga Nigeria. Across Nigeria ne aka yi, yara daga state state daban-daban. Na haɗu su. So a cikin waɗannan gaskiya wannan award ɗin da aka bani shine na Early Achievers Award. Na wannan cewa shine radio program da nake yi. Dan radio, wannan radio program da muke muna yi ne abin da ya danganci rayuwar yara, yadda za mu kare hakkin yara. Kamar yadda na faɗa, ni child activist ne. So wannan dalilin da ya sa suka ga irin ƙoƙari da nake yi da kuma sauran, akwai waɗanda mu biyar ne wanda mu shida ne wanda aka ba mu wannan award ɗin. So an ba mu award ɗin 200,000 a wancan lokacin.
A wani lokacin me kai da kuɗin?
So a wannan lokacin bayan na koma gida, so wannan yara da na ce ina musu lesson a gidan nan, so wasu na ɗauki wasu kaso daga ciki na yi amfani da shi na siya musu takardu, wasu na kara ɗinka musu sabbin uniform dan saboda su kara koma makaranta da shi.
Masha Allah. To alhamdulillah. Amma wannan ba so muke ka kai wani makaranta ba, ko ba so muke ka saya wa kowa takarda ba. So muke support ɗin da kake yi wa yara. So yanzu ka fara gina rayuwarka. Ya zama cewa kai ma ka tsaya da kafarka kafin ka ci gaba da shiga cikin rayuwar wasu.
Insha Allah. Insha Allah.
Kamata yadda ka ce kana sha'awar shiga cikin business ɗin hula, kana koma Maiduguri ka je ka kama sana'a ka'in da na'in. Kuma za mu ci gaba da tattaunawa da kai in Allah ya da duk wani abu da zai shigo maka duhu ko wani abu makamancin haka, za mu ci gaba da monitoring ɗinka.
Insha Allah.
In Allah ya da mana tattauna.
Insha Allah.
Kuma at the same time shi kansa wannan initiative da ka kawo kake ƙoƙarin canja wasu rayuwa, shi ma za mu ga yadda za a yi mu shiga ciki domin mu ƙara taimaka maka da wannan.
Insha Allah, da gaskiya da mu ji daɗin sa sosai.
In Allah da kana da wata shawara da zaka ba wa musamman matasa masu irin shekarunka wanda suke fama da za a iya cewa su basu ma san ina suka sa gaba ba?
So, wannan shawara da zan ba su, don akwai ire-iren su da yawa. Dan da a community da nake yanzu nake rayuwa, so wannan abu da nake yi wasu suna ganin kamar kawai ina yi ne don saboda interest ɗin kaina, ina yi ne don saboda in samu wani abu a kan. Yanzu wannan lesson da na ce ina ma yara ma, akwai wanda suke kira na su ce mu headmaster, in na zo wucewa za su ce mu ga principal ya zo ya wuce, don saboda suna tunanin wai ai wannan abu da nake yi ina yi ne don saboda in samu wani abu daga in ina yi wasu za su gani su taimaka min in samu wani abu daga cikin wannan abubuwa da nake yi. So ina fuskantar ƙalubale kala wannan da yawa daga wurin abokanai na. So shawara da zan ba su shine ya kamata su zo na su san me suke yi, kuma su san irin rayuwa da muke ciki yanzu. So shine shawarar da zan ba su, su zo na su gyara rayuwarsu kuma su yi yadda za su yi su tafiyar da rayuwarsu ba tare da sun shiga rayuwar wani ba.
Kun ji yadda ya tsinci kansa ga za a iya cewa jarrabawa ta Ubangiji, a kashe maka iyaye kana kallo a gabanka, uwa da uba, ba ƙaramin abu ba ne ba wannan, ba ƙaramar jarrabawa bace ba.